أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu ya kuma ba mu lafiya ya ba mu dawa ma na wannan ibada ta azumi, ya kuma datar da mu da haɗuwa a cikin wannan masallaci domin ci gaba da tafsirin Qur'ani daga inda muka kwana a jiya, wanda mun kwana akan aya ta 22, za mu tashi a aya ta 23 wanda mun karanta ta a jiya. Kafin nan akwai wani bawan Allah da ya tambaya, ya ce ya ga wata magana a cikin Jawahirul Ma'ani, shine ka Jawahirul Ma'anin gashi, amma bugo ne na Darul Fikiri. Akwai bugo na Kutubil Ilmiya, akwai bugo na sauran buge-buge daban-daban. Kana iya samun wani abin a nan, amma wani abin sai ka je wani shahi, kamar shahi yana canzawa, kowanne akwai shi, amma dai aka samun canji. Ya ce abin da ke tambaya, ya gani a cikin Jawahirul Ma'ani an ce bi zikirin lahi tazdadu zunubu wa tanda mislu sara'ir wal qulubu wa tarki zikri afdalu kulli shay'in wa shamsu zatun laysa laha ghurub. Wannan waƙa tana cikin waƙe-waƙen da sufaye suka yi, cewa bi zikirin lahi tazdadu zunub, da ambatan Allah ne zinihin ɗan adam yake ƙaruwa. Kenan yawan karatun Alƙur'ani shi ke ƙara maka zinihi, yawan la ilaha illallah shi ke ƙara maka zinihi, yawan ilimin fiqh shi ke ƙara maka zinihi, yawan ilimin hadisi shi ke ƙara maka zinihi, har zuciyarka ta kai ta shahe ma sirri baya shiga cikin ta. Yace wa tarku zikiru, ƙyale zikiri. Menene azzikiri? Qur'ani ko? To yake cewa afdalu kulli shay'in, shine mafifici akan dukkan komai. Har dai ƙarshe ce to yanzu idan aka duba wannan aya, aka duba wannan magana ta wannan shehu, me za ka kwatanta ta da ayar da Allah yake cewa alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah? Yace ala bi dhikrillah tatma'innu qulub. Alladhina amanu, Allah ce waɗanda na yi imani, wannan waɗanda suka yi imani suna nutsuwa ne da karatun Alƙur'ani da samun ilimi da ibada. Ala ku saurara, bi zikirillahi tatma'innul qulub, zukata suna nutsuwa ne ta hanyar samun mi ambatan Allah. Waɗannan irin ayoyi da suka yi kama da wannan a cikin Alƙur'ani suna da yawa. In mun je kowace wurin ta za mu yi bayanin ta insha Allah. To wannan gaskiya idan ka dube shi ya saba ma ƙa'ida ta ne ta ilimin da mu muke nema, saboda daman karatunmu da su ba ɗaya ba ne. Su suka ce karatu a takardu kamar wannan, yanzu kaga wannan tafsiri ne na Imam Qurtubi, wani lokaci muna sa na Ibn Kasir. Imam Qurtubin nan akalla ya kai shekara kusan 700 da rasuwa. Muke ɗauko abin da ya fassara ayoyi mu fassara su, saboda gudun kar mu je mu kuskuren da ba haka fassara take ba. Dole mu sa wani tafsiri gaban mu wanda wani magabaci ne ya faɗa sai mu faɗa. To yanzu ka ce karatu irin wannan Suna kiran mutanen ulama'ur rasami, malaman takardu. Suka ce wannan ba a samun nasara, ba a samun daraja. Idan kana so ka zama babban mutum waliyi zaɓaɓɓe a wurin Allah, sai ka kai inda Allah da kanshi zai baka karatu. Sai ka ji mutum ya ce haddasa ni kalbi an rabbi, zuciyata ta ruwaito mini magana daga Allah mahalicci, ya gaya mata ta gaya mini. Ko kuma yanzu muka gamu da annabi a kanya mai ruwa, annabi Muhammadu ya zo ya ce mini in yi kaza, sai ga wani aikin banza ne wanda Allah duk ayyukan na alheri bai taso da kabarin shi a Madina, ya tarda sahabbai akwai rigima an yi, akwai kaza an yi, akwai saɓani, bai zo bai warware wannan matsala, he ya zo nan da magaran ya samu wani katon banza kuma ya kira shi zancen banza. To gaskiya bai ga annabi ba, ƙarya yake ma annabi, ya ga shedani ne ya gaya to zancen banza. Da haka su za ka ji gaba ɗaya wannan magana cewa an ga annabi ya kaza kallama namu, asalin ta bid'a ce, kuma ɗan iskanci ne, ba ƙaramin iskanci ba, kuma da shi aka cuci al'umma, aka raba mutane da addini, aka yi ƙarya. Kawai ƙaton banza ya zo ce maka annabi ya ce mishi. Ina ba ku labari nan kuma muka je Guidiguir wa'azi, mun sauka mun yi wa'azi da dare, da safe sai muke ji wani ke zo suke zo mu da labari an samu matsala a can. Menene matsalai? Wani ne aka karantarwa a makaranta ta 'yan ɗariƙa. Wai ka san shehun ɗariƙa shi kuma yana da gida, amma ai ƙauyen gari yake ko? Yawwa.
Kalori ba.
To shikenan kai wannan da aka kaka da kasha ta ishe ka, ana tare da ɗalibai maza da mata, sai ka hoshi da kuka. Kana nagode nagode, suka ce aka maka Allah menene? Yace Annabi Muhammad ne, ba ku gani shi? Kowa in ya duba bai gan shi ba, ya ce Allahu akbar, ba gan shi ba. Ya ce a gaida. Yanzu wannan malami sai jama'a ta yi cagari, kowa yakan zuwa mai ba da jika 20 50 daman don a samu wannan kuɗin ya faɗa. Yanzu shehu sai sauƙi ya ce a'a ƙarya ne, bai gaba annabi, ƙarya yake yi. Domin in annabi zai zo garin nan gidana zai je, don mu ne iyalin shi. Inda ya ce ya zo wurin wannan ƙarya yake yi, kuma ma an kori shi daga makarantar. Yana so ya yi mi, yana so ya ƙwace cuwa-cuwa shehu. Da za ka shehu ya sallame shi. Menene ne wannan abin daga sufaye kawai aka ji shi suka ƙirƙiro wannan gardamar, wai ana ganin annabi ba ganin shi. Ƙarya suke wallahi. Baka taɓa jin wani ɗa na albarka malami da ka san shi malami mai imani wanda duniyar musulmi ta yarda mutumin kirki ne, wallahi ya yarda ana ganin annabi ba mutuwa shi babu wani mutum sai dai mahulki. Amma haka kawai zaka ji maƙaryata sun dage, kuma mu mutanen mu sai ka ga mutum kamar mai hankali kuma ya yarda. Wai haka fa Shehu Tijjani zai ce wai ya gamu da shi da Annabi Muhammadu a Aina Madi a Algeria fa. Amma me ya zo ya gaya ma Shehu Tijjani? Kawai ya zo ne ya ce mishi anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, kai ɗana ne, kai ɗana ne. Duk bai da aikin yi sai dai baka labarin ya aihe ka. Ɗana ya aiwa. Me ya kawo wannan labarin kawar da shi ile na mutane? Amma ka duba tsahin nan da gida da mutanen suka amince. Tsohon nan yana ƙarya mutane suna yarda. Wai wannan su ne ake so duk a tattara hankalin mutane, ku rihe ilimin takardu, ku ne daina neman ilimi, ku daina neman ilimin Qur'ani, ku daina neman ilimin hadisi, kurum ku zamanto mawaƙa maraya 'yan daba. To shikenan an sami yadda ake so. Allah sauƙaƙe. Wani yake ba da shawara, ya ce da Allah yana kira ga masu hannu da shuni su sayo irin ababen da na ɗora Alƙur'ani madadin a riƙa ajiyewa a ƙasa. Ko kuma haka ɗin bai samu mutane su riƙa riƙe shi saboda Ƙur'anin yakan samun matsala. Wani ne ya ce a ba da wannan shawara. To da haka za mu tashi wa laqad arsalna Musa bi ayatina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
Ci gaba. Wannan aya mun karanta ta. Wala kad haqiqa Allah ya ce arsalna Musa, mun aiko annabi Musa alaihi salamu bi ayatina da ayoyinmu, wa hiya tis'a ayatin, sune ayoyi guda tara al-madhkura wanda aka ambata fi qaulillahi ta'ala cikin wadar Allah, wala qad ataina Musa tis'a ayatin bayyinatin. To wannan sune ake nihi.
An gane ko? Wa sultanin mubin, da kuma hujja bayyananna, hujjatun wadihatun bayyinatun, hujja ce bayyananna wadda ke fili. Wasu malaman suka ce wa arada bi sultan at-taurat, ana nihin sultan shine at-taura da Allah ya ba Annabi Musa. An aika Annabi Musa zuwa ga suwa? Duniya duka? Allah ce a'a, zuwa ga suke batattun mutane nashi, ila fir'auna wa hamana wa qaruna, zuwa ga fir'auna shugaba, wa hamana da firaminista, wa qaruna da ɗan kasuwa. Khassahum bizikri, an ambaci waɗannan mutanen da ambato kamar su kaɗai aka aika ma Annabi Musa, alhalin duk wani bani Isra'ila, duk wani Baƙibɗe wa'azin ya shahe shi. To me yasa ba ambace su ba? Aka ware mutane uku kawai aka kama sunansu. Su waɗannan mutanen duk wani adawa da Musa su suke riƙe da tutarta. In kaga an ƙaryata Musa, su suka ƙaryata Musa. In kaga wani yaƙi Musa, su suka ƙi shi. In aka ma Musa wulaƙanci, su ne gaba. Babu wani abu da za a yi na rashin mutunci, na rashin imani, face mutanen nan uku suka ɗauki nauyinsu. Da aka yi aka ambace su saboda jarima ɗinsu babba ce. An gane ko? Wani shi yasa kuke ga an ce an ambace su. Me ya sanya shi Hama Ƙaruna ba Baƙibɗe ba ne? A yaren shi bani Isra'ila ne, ƙabilar Annabi Musa alaihi salam. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم.
Wa atainahu min al-kunuz.
وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة.
Iz
إذ قال له إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
qaumuhu la tafrah. Kaga a nan aya wannan ta nuna mana Musa, wannan Karuna kana min qaumin Musa, cikin mutanen Annabi Musa ne. Fa baga alaihim, yayi tawaye, ya zama arni, ya koma ya haɗa da arna. A shi kaga ba tare suke da waɗancan ba, me ya haɗa su? Arnanci. Mala yake cewa fajama'ahu Allahu ma'ahu, sai Allah ya haɗa shi Karuna tare da Fir'auna da Hamana, li'anna amalihi fil kufri wat takzibi, domin aikin Ƙaruna cikin kafirci da yadda yake ƙaryata Annabi Musa da wahayin da aka ma Annabi Musa, ka amalihi ma tamkar irin aikin su Ƙaruna ne, irin aikin su Hamana ne, irin aikin su Fir'auna ne. Wannan shi yasa sai aka gama shi cikin su, duk da ba yaransa ba ɗaya, yanzu tun da aikin su imanin su iri ɗaya ne, dole sun haɗu, kafirai ne dukansu. Wa qalu, he suka ce sahirun kazzab, suka ce ma Annabi Musa masihirci ne, ɗan dabo ne, dabo ne ya iya, ba addini ba ne, ba mu'jiza bace. Kazzab, sannan kuma maƙaryaci ne. Malam ke cewa lamma ajazu an ma'arakati, yayin da suka gagara, Musa ya gagare su, ba za su iya ba fito na fito su gwada mishi ƙarfin hujja dan ba su da shi, shine zai gwada musu hujja, su ba su. To yayin da suka gaza haka, hamalu mu'jizati ala sihiri, sai suka maida wannan mu'jizar da Allah ya ba Musa, suka ce sihiri ne, tsahi ne. Wannan yake nuna maka tun a farkon zamani daman tsahi bai da daraja. An san mutanen banza suke yin shi, shi yasa komun abin da kai in tsahi ne a rene ki. Duk yadda ka ba mutane mamaki, in ma ana so a nuna wani abin ka ƙarya ne, daga an ce tsahi ne an gama da kai. Domin kowa san menene tsahi, ƙarya ce, yaudara ce, rufa'ida ne, barazana ce. Yanzu kawai za ka zo da ka ga wani mutum yana nan ana gangan ƙarya na cewa wai kasuwar sama zai ci, wai sama ta ɗaya ke da kasuwa ya tafi, wai kuma zare ne zai kama ya je sama ta ɗaya, amma yana so ka kusa a hancin shi yana huddota, alhalin nan ne yake gefe sai an muku rufa ido. Kaga wannan duka kowa ya san sihiri ne. To hatta da arnawa ma a da sun san sihiri ƙarya ne. A yau ne muka cimma wani mummunan zamani wanda mutane suna neman su ne da sihiri ibada ne, walitaka ce. Masihirci matsahi sai a zo da shi sai a ce wai waliyin Allah ne, mutumin kirki ne, sihirin yaban shi ake. Yau idan kana so ka yi malamci a Nijar, kowa ya san ka, a raka yawan kai kawo da motoci a gidanka, jikunna ɗaruruwa, ka raka jin alat Yana faɗarwa. In ka duba Mita, in ka duba Zena, in ka duba Amana, in ka duba Al'izza, wane ne, wane ne, wane ne? Koyo tsahi da sihiri, wallahi ka yi daraja a wurin 'yan siyasa da sarakunan gargajiya da 'yan kasuwa da sauran mutanen banza. Za ka ga 'yan sihiri yau su suke da kima. Idan da zaka ce a roƙi Allah ya ba da albarka, kai baka iya roƙon Allah ba. Karanta ayoyi, karanta sunonin manzon Allah, wannan ba kai ake yi da kai ba. Ina wani ɗan iska da zai zo da tsahi, bai sallah, bai harka sallah, ya haɗa Qur'ani da ƙarya da wane ne da yinin haila, ya ba da a cimma wani guri, to wani shine mutumin su honorable. Kaga su DJ, to wannan mutumin su ne. Kaga minister, wannan nasu ne. Da haka in wata magana ma idan da yayi waya sai a ce akramakallahu. Kai yanzu duk yadda ka san Buhari da Muslim, ka san tafsiri, ba akramakallahu wani ba kowa ba ne kai, tunda ba matsayi ba ne. A wurin Allah kake kowa, amma a wurin su wannan ba kowa ba ne. Su kuma wannan nan da suke da mutu a wurin su kowa, su kuma a wurin Allah ba kowa ba ne. Kuma wanda ba kowa ba a wurin Allah wace tsiya ne? Shi yasa kake ga duk annabawa ana zargin su da ni da sihiri. Idan da sihirin nan ba aibi ba ne, an zargi annabawa da shi? Ba za a zarge su ba. Sai Allah yake cewa:
فلما جاءهم الحق، فلما جاءهم بالحق قالوا، فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال.
Wato falamma ja'ahum bil haqq, yayin da Annabi Musa alaihi salamu ya zo musu da gaskiya, min indina, daga wurin mu inji Ubangiji, wahiyar mu'jizatu zahira, ita ce mu'jiza a fili, a saki sanda ta zama macijiya, a daki dutse da sanda ya fitar da ruwa, a daki ruwa da sanda ta zama dutse. Wannan sanda ta kai abin mu'jiza. Kalu, ne suka ce, uqtulu abna alladhina amanu ma. Sai Fir'auna ya ce abin da za mu yi, mu kakkashe ƴaƴansu maza, duk wanda ya imani mu rage population din shi. Kun gane ko? Mala ya ce hadal qatl gairar qatl awwal, wannan kisan da yanzu a nan ake baka labari, Fir'auna ya ce iqtulu abina alladhina amanu, ba wancan kisan ba ne da aka baka labari Fir'auna ya sa dokar kashe jarirai dan ka aihi Musa. Wancan an yi shi ya wuce, an kashe dubunnan yara, kuma ba a cimma ba guri, an aihi Annabi Musa. To har ma an dakata sanda aka ma Musan wahayi, kuma yanzu sai Fir'auna ya dawo da wannan dokai, ya ce a ci gaba da kashe maza. Da namiji matashi sai a kashe shi, a kirkira wata hanya ta kashe shi, kamar yadda a yanzu kuna gani haka ne ko? An kirkira hanya da matasan za su mutu, saboda an ce mu rage aihuwa, mun ki rage. Saboda mu mun san amfanin aihuwa, mun san rashin amfanin idan baka da ɗa, kuma mun san amfanin yawa, mun san amfanin mutane in suna kaɗan ba su da ƙarfi. Amma sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Muna so ko ban mu da ƙarfin makamai, idan muna da yawa, yawan mu zai sa ɗan adam dai dole ji tsoron mu. Allah ne kaɗai yawa bai ba shi tsoro, amma babu wani ɗan adam da yawa bai ba shi tsoro. Wannan shine gagarar Cana a duniya. Kuma ku fahimci wani abu na sirri, in mutane suna da yawa, ku bar tunani irin na sakarkaru da basu da ƙwaƙwalwa. Wallahi hankali ne basu. Ranka ya daɗe, da ire-iren ka da za ku dawo ku zo mu sa muku semina, wallahi mu wanke muku ƙwaƙwalwa, da kun gane mahaukata ne. Amma ka je Faransa, ka je wata ƙasa, an maida ka sakare, an baka wani ƙaton karto, an yi kashe, an yi wani sigidatur, an ce kai ne babba, bayan ba abin da ka sani, babban girman ka na banza, baka kama ƙasa ci gaba ba, dai ma ba mai da ta baya, baka da amfani, baka iya wannan ba, langi ne kawai na wata ƙasa ka je ka iya. Mutane suna zuwa suna koyo ilimi technology, kai ka zo da langa, in an yi magana ka ce sai biyansa, sai biyansa ne bambanci da Hausa wawa da baka san wannan ba. Wannan yare ma mara daɗi, kazamin yare mara daɗi ma wanda Hausa ta yi daɗi. Waƙa ma in ka kalle ta da Faransanci bata da daɗi. Ka taɓa jin wata waƙa kyakkyawa da Faransanci? Allah Ma ba yaren albarka na tsinannu ne. Wallahi ban mawaƙi a mawaƙan Turai ma babu gwani wanda yake da Faransanci ke waƙa. Amma ka je ka zama mahaukaci, ka zo madadin ka sauna ka ma karatu ka kiya, kai an baka wannan kwalin ka ji gani, wannan kwalin ba kwali ba ne, kwalin boge ne aka baka, an maida ka sakarewawa. In ka kalli kanka kai baka gane baka da wani ya ji maka mahaukaci ne kai. Amfanin jama'a ba nan jihar Damagaram ba, ba Sahara ba, ya menene matsala? Sahara ta zo, idan da muna miliyan 5 mu koma 20 Damagaram, Nijar ɗin ta kai miliyan 100 ka gani. Ɗan adam yana da wani ƙa'ida, in ya matsi dabara yake. Wannan rashin dabara da ka gani yana ɗora shayi yana gina ONG ɗan dan kaɗan ne, ku a ɗan watsa muku. Inda kuka yi yawa kun yi ƙarfin wani ya baku, kuka ji yunwa safe, kuka ji ta dare, ta washe gari ku za ku yi dabarar da za ku sama kanku wuta, kuma shi Allah ya taimake ku. Cana da suka matsu, me suka yi? Shekaru 60 da suka yi suna cikin ƙananan ƙasashe, amma tunda suna da yawa, abincin ya fi ƙarfin wani ya ba su, sai da ma fi ƙarfin wani ya siya musu. Ba mutum nawa ne wajen mutum wannan miliyar guda da wani abu, bai yiwa wata ƙasa ta riƙe su. Yanzu sai suka sama ma kansu mahuta. Wallahi sai su yi wani abu kamar jirgin ruwa, ba su da filin ƙasa ma irin namu, ba su da ruwa na ƙasa irin namu, tekuna ne, amma wallahi wani ƙaton tamfal za su shimfiɗa a cikin teku kamar jirgin ruwa, a je uwa duniya a kawo ƙasa a zuba mishi, a nan za a yi noma su ci har su ciyar da mutane. Yau ba ku gaba shinkafar Cana a nan ƙasa, shinkafar Cana a Damagaram, wanda gari ɗaya a Cana ya fi Nijar yawa dukan shi, amma suka ci har suka bamu. Wannan ya nuna maka yawa da yawa yana da wani abu. To in muka fara lissafin yawa yana da amfani, karanci yana da matsala, wallahi tallahi duk sai mu cinye har a tashi daga tafsiri ba mu kare ka ayoyi da hadisai ba. Amma abin da zaka fahimta, duk wanda ya baka shawara kuna ku 10 ku koma ku 5, makiyinka ne. Yana so ne ya mamaye ka, yana ganin in kai ƙarfi ba zai iya mamaye ka ba, shi kuma ya san bai da albarka, bai da ƙasa mai albarka, bai da yanki mai albarka. Menene rayuwar shi? Ku ƴan kaɗan ne, ya bar ku gidadawa, yana tatsa arzikinku yana ci, in kuka yi yawa ba zai yi ba. Abu na biyu, suna ganin Turai gaba ɗayanta sanda aka yi indifenda, Turai tana da mutum wajen miliyan 450. Aka yi indifenda 1960, miliyan 450. Lokacin Afirka tana da mutum miliyan 200 ko da goma ko da wani abu, duka Afirka. Yanzu zancen da ake, Afirka mun tinkari miliyar 1, su kuma sun dawo miliyan 300 da wani abu. Saboda in ka je kowace ƙasa a Turai, cikin wannan tarayyar Turai ɗin kaf, ƙasa 28, har Ingila sa ta ciki, yar banza. In ka haɗa su, in ka tara gari kamar Damagaram, tsoho ɗan shekara 60 su suke da kashi 70 cikin 100. Yaro ɗan shekara 30 abin da ya zo ra'aihuwa ba su kai ba kashi 10 cikin 100. Kenan dukkaninsu sun yi ne, sun yi expire. Nan da shekara 20, 2043, sun zamanto gaba ɗaya waɗannan tsayin 'yan shekara 80 80 suna ɗaki suna haushi. Ka haɗa kahurci da tsufa. Yaya? Kenan waɗannan kaso 10 in ma ba a yi yaƙe-yaƙe ba suka mutu su ne. Yanzu ka ga mun linka su. To mun linka su ta ƙaƙa za a yi? Samari muke da su, 'yan matasa ƙanana, ya za su bar wata Faransa tana musu iskanci? Wannan sojojin da kaji ana kawowa su ci kwala, nan da 'yan shekaru ne ka ga ba Faranshi ko ɗaya, sai dai ka zo ka yi aiki mu biya ka a lebura. Wannan iskanci, kaga wannan yaran, wala da kun gama university babu wani iskanci, duk da kai kan mulki ba an ƙara wannan iya shege. To kaji zai zama to irin na Aliyu, wannan irin na Abubakar Ladan Zariya za a yi. Dema da kuza da tagullanmu, mun ƙwace komi hannunmu, yau mu ke mulkin kayanmu. Mu da muke da dema ɗinmu da kuzanmu da tagullanmu da zinaranmu, Mu ne za mu raka sarrafa su, babu wani bare mai kankan ba a tsakankaninmu. In ka zo sai dai ka aje kamfani ka gana ka gana ma a kai leburanci a biya ka. Mun yarda da wannan. Shi ma kafin ka tsufa mu sallame ka dan muna da leburori. Yanzu waɗannan yaran in suka gama karatu za su je su yi dan saboda su ba gidada ba ne. Kowa ya dage ya karatu mai zurfi na addini da na boko, ku dawo ku zamanto kuna da technology, kun san komai, ba za a muku wayo ba. Ƙasar ku ta koma taku. Amma me ya amfanin waɗannan indifenda da waɗannan mutane suka karɓa? Sun mai da yancin ɗan abin da su jero ma suka karɓo suka yi wala sun mai da shi. Muna nan a gidadawa a ƙasar. To wannan shine sirrin kashe mutane. In suna da yawa ba a mulka, ba a juya sai da ya ga dama, amma in suna kaɗan fa. To shi yasa Fir'auna ya fito da wannan strategy din, ya ce mu kashe ƴaƴansu maza sai mu ƙyale ƴaƴansu mata. Amma wa ma kaidu fir'auna ko wa ma kaidul kafirina illa fi dalal. Kulle kullen makirci na kafirai da suke shiryawa kullum su, in kaga sun yi taro, in kaga sun ware wata dala ko wata sefa ko wani euro ko wani tawaga, ana kulla ya za a kulla ma wani makirci ne. To duka wannan makircin sai Allah ya ɗora masa asara su shagala, bukatun su ba su biya. Domin a yadda suka tsara tahiyar da yadda suke so ake yi, na rantsi da Allah da yanzu an wani labarin ake ba wannan ba. Amma ku diba, duk abin da ka sani muna amfani da shi akwai maganin hana haihuwa. Kaga a magi akwai maganin hana haihuwa. Yanzu ma idan ka jiƙa magi, in ka murza ɗa bakwai ya jiƙu sosai, haɗa shi da kowa kwala ka tura ma ɗan akuya, sai yayi wata guda bai barbara. Ya yi gidan. To mu wata matsala, in ka sha magin kan ya fara aiki ya kaɗa shi da miyar kuka, ita kuma kuka Allah sa mata wata zakka tana rushe duk abin da aka yi na guba. Sannan bata da ice, icen ta biya ba katako, bari a sharri a ce a raya katako, icen ta toto ne. Girbi ya ka dora ka bari. Mu muke da kan ba oda bace. Ga sauƙin kama ba sai ka ba ta da rani da maki dafa ta, bata ba ta kan ta dama. Kuma tana a guba 100 sai ta rushe 99. Shi yasa take faɗaitar da ku da su mayu dan kuma ce da kuka a raka muku miyar kuka kuna dankara tuka zamna da iya. Sirrin da kake ga tsoho ya daɗe da ƙarfin shi. Yana watsayawa, wallahi natural ɗin abu yake sha, ba guba. Allah ta'ala ya samu dace. Da haka makircin da suke kullawa bai zama a komi illa fi dalal, sai a cikin bata, ma'ana fi khusranin wa halakin, a cikin asara da taɓewa. Lokacin da ya fito da wannan abin na kisan bayan Allah, su kuma Fir'auna ɗin da shi da gwamnatin da sai Allah ya shagaltar da su da ni, ya shagaltar da su da ayoyi. Su wani ayoyi ne? Irin kaddi fadi'a wal qumala wa damma wa tufan. Sai Allah ya shagaltar da su wannan jaraba in ta same su a daɗe ana yi, in ta wuce wannan musiba ta samu. Yanzu dubi, an ɗauko sa mu gaba, an ƙirƙira tsiya iri daban-daban, kawai sai Allah ya kullo musu inda suke samun kuɗi. Wannan Ukraine da muke ganin da tsinan na ƙasa, wannan Ukraine nan ne suka kai kamfanoninsu. Duk wani tsinanne hannun jarinsu na kamfanoni da noma da kaza da abinci sun yi sun zuba kuɗi a nan suke samun kuɗin shiga. Daga nan ne wannan kuɗin za a ba da dama a kai miliyan kaza can a haɗa waɗa, can a kai bindigogi kaza can, a tura kaza can, a ba wani kaza don yayi nasara can, a riƙe su wane. Da wannan kuɗin ake nasara da shi ne. Sai Vladimir Putin ya ce kawai zaman shi da Ukraine ɗin akwai matsala, ba wani mutane ke kaso ya kashe ba, ba wani wai so ke kama shugaban wannan ba. In wannan ne minti nawa ne ba wannan ba. Bari in gaya maka, Rasha dukkan yadda Amerika take, in suka yi gaba da gaba da Rasha, Amerika ba ta yi kwana 3. Ka gane, Amerika an san nukiliyar ta guda 370 ne ko? Ita kuma Rasha tana da irin wannan nukiliyar ta ta Amerika wanda bata da abin da yake kakkaɓe ta. Makamin nukiliyar da ake ce ma shaidan tana da 5,000, guda biyu zai iya shafe Amerika. Kuma in an halba shi, shi he dai Allah ya kare shi wani abu. Su dai Turai, duk wani duniya yau bata da abin da za su iya karewa. Da haka ba wai wani shugaban Ukraine ba ake nema, a'a, in ka lura faɗan a wurin ma'aikatu ne ake yi shi, ana kakkashe masa tattalin arziki. Ai daga suke cewa yunwa ta duniya ta shiga, yunwa ta shiga, su suka shige ta. Yanzu tun daga wannan musibar Ukraine ka taɓa jin sabon rigima a Afirka?
Wallahi dai na da shi ma ana ƙoƙarin a sulhunta saboda kuɗin da suke zawa babu. Haka ne? Kaga lokacin da suka ƙulla kaidin wargaza mu ƙasashe, suna kashe mu a banza, suka haɗu da shugabanninmu ‘yan kanzaginsu, kuma a wannan lokacin ne su kuma Allah ya ɗora musu musiba ga wani babban mai ƙarfin da ba su da yadda za su yi, yadda za su yi babu. Billahi allazi duk wanda ya ce mishi kaza zai kuma shi ba wani wasa ba ne yake daga kai. Sannan kuma China tana goyon bayan shi, ga India, ga sauran wasu ƙasashe. Kuma banda ma wannan, yanzu ma ƙasashen ma na Afirka ana neman su raba kansu. Saboda ni yanzu ka duba tun da ake wannan ɗin Amerika bai taɓa zawa Nijar ba. Tun da aka kawo Nijar bai taɓa zawa Nijar, sai gashi a Nijar ya zo da yau. Ashe Nijar wata tsiya ce. Shi yasa Tanja da Amerika ta ce to za mu wannan ce a'a, ai ita Amerika ta san Nijar ta hita arziki, ta hita daraja. Ku riƙe ƙasar ku, mu riƙe ƙasar mu, ku ga mu da kuwa zai nemi wani. Ya sai gashi suna neman Afirka a zo ai China nan ku kiyaye su, ai wane ne Rasha nan ku kiyaye su, saka za mu kiyaye su. Kai ɗan banza ne, su ƴan banza ne. Mu duba mai sauƙi sauƙi rishin albarka ne amfani da shi. Sunan ƴan kanzagin Nijar suna cewa ai wane ne haɗa Ukraine, haɗa ta ga Rasha nan ko tura na barawo ya gagare ka raka zancen Ukraine wannan Rasha. Allah ka nemi tuwo ka ci, ka bata mutane lokaci, ka bar duniya ta yi tsiyar ta da wannan. In fadancin ka za ka yi fadancin ka, dan abin da za a baka a baka. Sai Allah ya ce mi malam.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم وأن يظهر في الأرض الفساد.
Wa an ne ko au an yuzhira fil ardi au ne?
Wa an Nina wa an yuzhira.
Eh. Oh, wa haka nan ne. To bambancin kira ne wa yake cewa wa qala fir'aun, fir'aun ya ce zaruni aqtul Musa, ku ƙyale ni in kashe Musa. Yanzu yana ba ɗan majalisar shawara a bashi izini jama'an majalisar shi su sa hannu su yarda ya kashe Musa. Yace fare da urabbu. To malamai suka ce kila da suka gaya mashi akai suka ce baka gani bawan Allah ne zai iya yin addu'a Allah ya karɓa. Sai ka san akwai wani abu na mai girman kai, lokacin da aka mishi maganar Allah sai ta da wani zafin rai da wani wane ne kai kaman wanda idan da cikin shi ya murɗa ba ka ga shi yana guri yanzu.
Wallahi.
Kai ka ɗauka ma wai shi yake halittar mutane, ya manta da lokaci ɗaya za a ga gawo shi a ƙasa, ba kowa ba ne shi ana mishi wanka. Sai Fir'aun ya ce to ku ƙyale ni in kashe Musa ya kira ubangijin nashi. Maganar da yake muku wani Allah mahalicci, wannan zance ne ke baku labari, babu gaskiya a abin. Ni ne Allahn ku na gaskiya, gani ina kuna gani na ku ga aikin da na muku. Amma a riƙa muku labari da wanda ba ku gan shi ba, ba ku ga ayyukan shi ba. Amma Fir'auna ya mance a cikin cikin shi akwai hanta, akwai koda, akwai sewa, akwai zuciya, akwai hanji. Ba wai yin kodar da hantar ba, sarrafa abincin ma a raƙa rarraba shi na fitsari ya tafi fitsari, mai kyau ya tafi cikin jini, wanda ake buƙatar ya tafi kashi ya tafi kashi. Idan aka rikita kamfanin na kashi ya biyo ta baki, haka za a yi. Sai dai a riƙa neman likitoci ana cewa suna cewa wallahi ba mu taɓa ganin ciwon ba, to yanzu dai a san yadda za a yi. Ba abin da za su iya yi. Domin inna tabiba lahu ilmun yadullu bihi hatta idza muntahat ayyamu rihlatahu hara tabibu hantu ya aqiru. Mai likita ba wani abu ne, ilimi ne gare shi wanda yake dan shiryuwa da shi ya maka dan magani ka ji sauƙi in Allah ga dama. Idan Allah ya ce ciwon ba an warke ba, likitan in yayi allura sai ta ƙara ciwon, ita take maganin ciwon sai ta ƙara ciwon. Saboda me? Idan mutuwa za a yi allura ba ta magani, kiri bai magani. Saboda in ta zo an daina yawo, dan fashi ko barawo ba ta tare he da ciwo kuma ba tare ta lahiya ba. Ta biya ta ɗauki sarki mai dubin matsara a ɗaki, inda ma ta yi ƙabra mai hawa da dubin dawaki, ga dubin matsara a ɗaki, inda ma ta yi ƙara abki ba ta bar fanko mara kobo ba. Tambarin ta gare mu kuka, inda rani inda kaka, inda duk ta bi sai a doka, inda duk mutuwa ta sauka nan ba ka da tashin kururuwa ba. Wallahi ganka a ƙasa. Amma sai aka wayi gari Fir'auna ya ce wai a ƙyale shi ya kashe Musa, Musa ya kira ubangijin shi. Me ya sanya? Yace inni akhafu an yubaddila dinakum, ina jin tsoron ya canza muku addinin ku ila ibadati rabbih, ya maida ku zuwa ga ubangijin Wannan ibada ubangijin shi. Kaga kenan bautar da suke ta wace ce suke? Ta wani Allah ce. To yana jin tsoron Musa ya canza bautar wani Allah ya maida ta bautar Allah, in ji Fir'auna. Aw an yuzhira fil ardi fasad, ko kuma in bai canza muku ba addinin naku, fa innahu yuzhiru fil ardi fasad, ya abkar da banna a doron duniya, ya qa'u bainan nasi bi sababihi al khilaf, he ya sanya saɓani tsakankanin mutane. Saboda ni ya ce muku akwai Allah, ni ba Allah ba ne, wani kaga zai bi ni, wani zai bi Allah shi. An sami mi wannan rabuwar kan mutanen ta samar da aihuwar da rigima ko? Idan ta haifar da rigima, wannan rigima za ta kare? Dan rigima addini ka gane ta ba ta karewa. Shi ya sanya tun da aka zo nan ƙasar mu aka yo dakon kiristoci, aka ɗauko su daga Benin, daga Togo, daga Jos. Har yau ana zuwa Jos ana ɗauko arna ana kama mu nan Damagaram, a ajiye su a ce su zo su yi aikin coci. Mu kuma a ƙasar su lungu-lungu suke bi musulmin suna kashewa. A zo a ba su hilayen iyayenmu, wane ne tare da haɗin wani tura mulkin mallaka, sa haifar da gaba. Ba ka da mara kunya kirista, mara ilimi, jahili irin kiristan Nijar. Bai da kunya wallahi, bai da mutunci. Ya fi kowa kin Allah. Da suna da kashi 3 a cikin Nijar, na rantse da Allah da kun ga rashin mutunci. To he Allah ya tsine musu albarka, daman mace ɗaya ce, sai ta shekara 5 ba ta aihu ba. Kuɗin da kake tamahani ba kai ba, yadda muka sha wuya mu musulmin, haka kai ma kake shan wuya. Mutsiyaci ne kai, daman an same ka ne baka da lahiya, baka da kuɗin yi ma kanka jinya, wani fasiki ya ma jinya, shikenan ya ji hankalinka, yanzu ya fi Allah da ya baka lahiya, ka tafi kana zagin Allah saboda kai mara rabo. Daga nan ne shikenan sai dan baka amalance da wane ne, ka zo kana zagin addinin Allah, kana Allah uku ne, kana nuna ma ƴan uwanka da ƴan danginka rishin mutunci. Saboda rishin kunya kiristan da ake suke da su a cikin ƙasashen mu na musulmi, damar da suke da ita, in mu suke da damar mu, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wai ka ga masallaci ba, la da Allah ko sana'a yi, sai dai ku riƙa musu aiki na bauta. Ka diba inda suke da ƙarfi ka gani mana. Amma mu yau har siyasan ma ake saka su. Wani mutum kawai dan an yarda da shi ya je ya ɗauko muka zaɓi jam'iyya, ya hudda difite wannan kujera ta diftasiyon a birni na ƙur'ani, ya miƙa ma mai cewa Allah uku ne, shi yake wakiltar masarautar Damagaram da mahardatan alƙur'ani a wannan. Shi a wurin shi Allah uku ne, kuma annabi Muhammadu ƙarya ne, ƙur'ani ƙarya ne. Saboda siyasa, saboda 'yan siyasa ba su da mutunci, ba su da kunya. In dai ka ba su, ba su san Allah ba. Ya kamata wannan ɗan siyasan a mashi tsirara a kasuwar duniya ta san shi mutumin banza ne. Ya za ka duba ƙasanmu inda ba su yi dukkan kiristan Nijar, ɗan Nijar wanda yake ɗan Nijar ne, har wanda aka ba santi har yanzu ba su kai ba 1000. Akwai inda aka taɓa jin difite da ƙuri'a 1000, kun ba wuri ɗaya suke. Ka ɗauko kirista ka bashi matsayin da baya iya ba samu a nan ƙasanmu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ya saba ma addinin mu. Idan yayi daidai da dokar ƙasa, to ya saba ma addinin mu da muka yi da ƙasa. Wacce doka gare ko ta wuce ta addinin mu? Mu addinin mu bai yarda ba cewa mu ta makiyin mu mu ba shi dama a kanmu, kuma ba ku ba makiyin ku. Me yasa a Faransa ai kashi 10 cikin 100 na 'yan Faransa musulmi ne? An tambayi shugaban Faransa a ba su dama ɗiyan su riƙa zuwa makaranta da hijabi da kaza da kaza, ya ce ba su kai yawan su a ba su ba. Can Faransa masu kashi 10 ba su kai ba, amma mu nan Nijar mai rabin kashi ya kai. Oke, ya kai, amma ya wuce mu saboda kai baka da kunya. Wai mu ne za ka riƙa ce ma wai dokar ƙasa ta ba su yanci? Da kai da dokar ƙasar da yancin duk ƙarya kuke. Baƙo ne ba su yancin, ƙarya kake yi. Me yasa a Afirka ta Tsakiya ba a ban ba yancin? Kuma mu dole mu ce ka gane, ka ce babu bambancin addini, ƙarya kake. Mu ba mu hana ka ba. In yau duka za ku zama kiristoci, me ne matsalar mu? Ku zama, billahi allazi zama ku kiristoci bai rage ma addinin musulunci wannan. Ko ku bi addini ko kada ku bi, ba za ku zo ba da wayo da maganar mulki da maganar wani constitution wanda su a duniya ba su aiki da shi, a ƙasashen duniya ba su aiki da shi. Ku lallaɓo mu ma'arna, ku jajjaba musu su daman mana ƴaƴanmu, ba za mu yarda ba. Allah sa mu gane. Da haka Fir'auna yake cewa a bar shi kashe Musa, yana jin tsoron mi? Inni akhafu an yubaddila dinakum, ina jin tsoron ya canza muku addinin ko ya faɓanna a bayan ƙasa, saɓani. Sai ne kuma
وأن يظهر في الأرض الفساد.
Mun wuce nan.
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Wa qala Musa, sai Annabi Musa ya ce, rabbi ya Ubangiji, inni ustu bi rabbi wa rabbikum, ni na roƙi tsaro daga Allah mahalicci na mahaliccinku na gaskiya, ya bani kariya min kulli mutakabbirin, ya tsare ni daga duk sharrin wani mai sharri, la yu'minu bi yawmil hisab, wanda bai ba imani da ranar hisabi, na nemi Allah ya tsare ni daga sharrin shi, sharrin shi ba zai iya shafata ba. Wannan haka Annabi Musa da ya ga take-taken Fir'auna na rashin arziki ne, sai Annabi Musa ya ta addu'a ya Allah ya bashi isti'aza, ya bashi kariya. Duk yadda Fir'auna ya nemi sharri, ya kulla sharri, ba zai iya kai sharrin shi, ba zai iya kaiwa ba. Allah kuma ya karɓi wannan abin, ya kare Annabi Musa alaihi salam. Duk yadda Fir'auna ya so ya kashe shi, sai Allah ya canza tunanin ya maida wani abu, sai Fir'auna ya gagare kashe Annabi Musa alaihi salam. An gane ko? Shi ya sanya shi Annabi Musa alaihi salam yana cewa inni utu bi rabbi wa rabbikum, ina neman tsari da Allah mahalicci na mahaliccinku, daga ni an tarjumuni, kada ku kashe ni, kar ku jehe ni, wa in lam tu'minu li, in ba ku da imani da ni, fa atadiluni, ku nisance ni, in ba ku gaskanta ni ba, ba ku yarda ni ba, to ku je ku yi naku aikin. Amma ka ce kai ba kai ba imani kuma ba ka bari ba mai imani ya imani, to he mu roki Allah he ya mama maganin ka. An gane ko? Haka shi kanshi Annabi Musa ya roki Allah ya kare shi daga sharrin Fir'auna. Me ya faru?
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna, sai akwai wani mutum a cikin ƙabilar Fir'auna, kuma yana cikin fada ma, yana cikin gwamnati. Ya khatumu imanuhu, amma ya ɓoye imanin shi bai bayyana ba. Wannan an ce shine siddiqi a zamanin Annabi Musa. Dama an ce siddiƙai akwai guda uku: akwai shi wannan rajulun min ali fir'auna, akwai sahibi Yasin, akwai kuma sayyidina Abubakar. To in ka diba wannan, an ce ya katumi imanu, yana ɓoye imanin shi a karan fari kenan, bai nuna ma ba jama'a shi shi ya musulunta, amma tsakankanin shi da Allah ya nuna ya musulunta. Domin idan da bai ɓoye imanin har a rai, bai taɓa furta shi ba, ba bai zama musulmi. Dan ka yarda abu baka ce ba la ilaha illallah, baka zama musulmi ba. Amma in ka ce la ilaha illallah tsakankanin ka ne kai da Allah, baka ji yadda wani ba, shi ai Allah ya karɓi ka musulmi. Kun gane bambanci? Yana ɓoye imanin shi ne saboda sharrin mutanen shi. Sai ya ce musu, a taqatuluna rajulan, yanzu za ku kashe mutum ba tare da ya muku wani laifi ba, an ya qula rabbi Allah, dan kawai ya ce Allah ne ubangijin shi. Wannan abin ya isa laifin da za a ce wai a kashe mutum?
Gaskiya.
Wace irin doka ce ta rashin hankali? Mutanen ku ba su da kima, jininsu bai kai ba ra'ayin wata ƙasa, jinin ɗan ƙasar ka bai kai ba ra'ayin wata ƙasa. Da Allah wannan ba hauka ba ne? Yanzu misali idan ka ce mu ƙasar mu ta Nijar ƙasar addinin musulunci ce, mu ne za a tambaya, mun yarda kowa ya addinin shi ko da kirista ne kai, amma ba mu amince ba a rinka cewa da sunan gwamnati ana fara masa fangama fangaman hilaye, ba su da izinin shi, ana ba su kyauta, ana masa kaza, ana masa kaza, wanda musulmi ba su da shi. Ba mu yarda ba, gonakan mu ne, ƙasar mu ce, ba su da wannan daraja. A ba su wuri daidai inda za su yi ibada su, su yi harkar su, dan addini ya yarda wani ya ibada shi. Amma ba mu yarda ba ka daidaita mu da su, muna kaso 99, suna kaso 1, ba ɗayan ma sai an gama da yan bori da ba kiristoci ba su yi kasan ɗaya. Wai ka ce mukamin matsayi da su, duk inda aka ba su kujera ɗaya za a ba mu kujera ɗaya, rena mu ne kai.
Har ka ce idan muka yi wata magana akan cewa bai kamata ba ko kwansanye su yi, su zamna kawai leburorinsu, saboda ba su kai daraja ba. Wa za su wakilta? Ƴan uwan su wane ne? Ƴan gidan su wane ne? Ɗiyan ƴan gidan su ba su. Dan me zaka ba musu wannan abin? Ka yi amfani ka ce wai an taɓa wata doka ta ƙasa. To wallahi tallahi kenan dokar ƙasar ta mutanen ƙasar ka. Wannan yana nuna irin ka ba mutane ba ne masu hankali, ba masu mutunci ba ne, ba mutumin kirki ba ne kai. Kuma in Allah da musulmi za su saka gaba sun ga bayan ka. Kai dai doka sai dai a yi ta kana wani wuri ba kana nan ba. Domin Allah zai mana maganin ka ya maida ka ba kowa ba, ba wai dole ka mutu ba. In ka zauna kaskantacce ka ba kowa ba ne, tsoho ne ya faɗa kamar da wani tsoho ya a nan da makin addini. Ai da lokacin da zai mutu me aka yi? Kafin ya mutu sai Allah ya ɗora mishi san kin kabara. Kabara ce bai su. Su kuma yara mazauna na yan zamna gari banza sai suka gano shi bai san kabara. In ya zo da mota sai sai Allahu akbar kawai bai taka, bai kallon gaban shi inda mota buga mata ne. Sai da aka ce ranka ya daɗe, a daina fitawa saboda yaran nan ba su da kunya. Yara ba su da kunya, kai ne baka daina. Wallahi da kabara suka raba shi shiga jama'a har Allah ya karɓi rayuwar shi. Ba wulakanci ba ba irin cin mutuncin da bai ma ba addini. Abin da ko a Isra'ila ba a yi shi ba. Allah ya gama da shi yau ya zama ko a tarihi ba a tarihin shi. Allah ba a tarihin shi, an wuce da shi. Da haka duk wanda ya muku wannan din addini, wallahi tallahi ku yi tawassali da suna Allah a cikin nahilolin ku ce Allah raba mu da wani. In mu maganin shi. In yana ganin yana daraja a idan duniya, to ya Allah mu kuma ka mu maganin shi, ka gwada ma wannan yadda ka taimaki Annabi Ibrahim akan mutanen shi, taimaka mu akan shi. Sai ya gaba shi. Da haka yake cewa kurin ku kashe mutum dan ya ce Allah ne ubangijin shi. In yakun kaziban, idan mu abin da ya zo ƙarya ya ma Allah, ku me ya shafe ku? Ku bar shi, ai Allah bai ɗaukan a mashi ƙarya a ɓata mashi bayan shi, ya yi magani shi, ko ba zai yi ba? Kai menene naka in ya ma Allah ƙarya? Kyale shi. Wa in yakun sadiqan, in ku zaman to abin da ya faɗa gaskiya ne, yusibukum ba'd alladhi ya'idukum, abin da yake muku alƙawari wani azaba to sai ya same ku. Kuma ku sani inna Allah la yahdi man huwa musrifun kadhab. Duk wanda ya zamanto musrifin mai yawan banna mushriki, kazzab mai yawan ƙarya na ƙaryata annabawan Allah, Allah baya shirye da shi hanya ta ƙware. Sai Allah ke cewa
يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا. قال فرعون ما أريكم إلا ما أري وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Ƙara he wannan mai iman da ce ya ƙum ya ku mutane na lakumul yawma lakumul mulku yawma zahirina fil ard. Gaskiya yau kam mulki fili a hannunku yake, dama tana hannunku, fawa tana wurin. A yau duk wanda kuke son ku daure za ku daure, ba nan gizo ke saƙa ba. Kai ka zo wurin ko baka zo ba. An yi wani babban mutum a nan ya gina gidan kasa. Da aka je ɗan kwangilar da ya nuna gidan kasa, he mutumin ya fara faɗa. Yau hotel na ce ka yi ba na son rashin hankali a tsawa, yan kwangila suna karkarwa, ran kai dai Allah huci zuciyarka, Allah huci zuciyarka. Ya ce ya za a gidan kaso haka, irin wannan kanta mai ɗaki, ai hotel ne kai ni da kama haka. Bai yi tsammanin ba, shi ya buɗe shi. Sai ya buɗe ya riƙa cewa wai wurin ba yancin dan adam a. Wallahi shi ya buɗe shi. Yau kam dama tana hannun ku, da abin da kuka dama, kuma ba abin da ba ku yi ba. In kuka dawo ka ce a daina ma sallahi a daina, sai dai a ɓoye ko kuna da wannan iko. Kuma Allah zai iya ƙyale ku shekara 10 za ku yi, 100 za ku yi, Allah zai ƙyale ku, ba matsala ba ce. Amma inda matsalar take kaiwa ƙarshe ne, wannan damar sai ta kuci. Ka yi shirin sabka ba ka yi shirin hawa ba. Don he ka sabka an ɗora ka mulki, wata rana sai ka ga kai da kanka ke cewa gashi. In ka yi sa'a ka miƙa, in ba ka yi ba sa'a kana gidan yaro wani yau ko kana barzakhu, shi kuma Ubangiji ya tambaye ka haƙoƙin bayin Allah da ka ci. Yana kuma tambaye ka addinin shi kaka aka yi.
Kai kuma baka yi shi ba, baka raya shi ba, ka biya Faransa, ka biya Ɗinkin Duniya, ana shiryar da duniyanci, yan luwaɗi suna kai kawo suna ce a basu yanci, kana cewa to tura suna ce maka ya kamata ka basu, kana cewa to za mu duba insha Allah, ƙasar tamu ne muke da gidadawa. A'a, mu ba gidadawa ne, na rantsi da Allah ƙarya kake, wani ɗan Nijar bai zai ce mu gidadawa. Billahi lazi duk ɗan Nijar ɗin da ke ƙasar nan bai ce mu gidadawa. Ka gan mu dan baka da kunya ka ce mu gidadawa, ƙarya kake wallahi. Billahi lazi ba gidadawa ne mu. Kuma in muka zamna da kai da an tattauna za ka gane ba kai da gida ne. Kai da ɗan dakon ra'ayin wani wanda baka ba da ra'ayin kanka ma, kai da saboda tsabar rashin ƙwaƙwalwa fa ra'ayin kanka ma. Ka diba wannan wai ko wannan wasan kwaikwayo da ake yi na a rage aihuwa. Saboda tsabar talauci ba su suke biya ba, sai a ce wani buroje ce ta biya. In alheri ne a ƙasar ku kuke so ku yawa da ƴan ƙasar ku, ba ku da kuɗin da za ku ba da a yi wasan kwaikwayo. Yanzu misali mu nan muna wa'azi, muna karanta Qur'ani da hadisi da littafan fiqh, wani ya zo dan iska ya yi wasan kwaikwayo a yi dariya cali cali wai ya gane da mutane. Yau ba albarkar magana ɗaya ce, in ya shekara 100 yana yi an ba shi rediyo talabijin, in muka yi fa a lasbika ta rushe abin da ya sa. Ya barka ɗaya ce, mutuncin ɗaya ne, sa'annin shi ne mu. Kai da kuɗi aka baka, shi ma mai yawan wasan bai gane ba abin da ke wani. Inda za ka bari ka ce wai ka bai haka ce wala bai fahimta ba. Kuɗi ne aka bashi. Matsiyaci mayin muci. Saboda yunwa ka zo ka kama al'umma ka musiba. Ba haka ba ne? Wannan ne za su kalli mutane su ce musu gidadawa dan kun samu wuri kun laɓe. Yanzu ku kalli wani al'umma ku ce kai yanzu ka kalli wani taron ka ce musu gidadawa. Wallahi baka isa ba. Dan haka nan mulki dai na hannunku, duk abin da kuka dama za ku yi. Amma ku sani Allah ya ba ku mulki ne kuma sai ya ƙwace mulkin nan. Kuma abin da kuka yi na zalunci a cikin mulkin nan sai ya karɓi haƙƙin mutane. Sai ya ce to yanzu idan muka yi zalunci muka faɗa bayan Allah, muna rusa addinin Allah. Kaga sai ya sa kanshi dan ya jawo hankalinsu. Ya ce fa man yansuruna, waye zai ba mu kariya min ba'asallahi daga azaba Allah in ta zo? Ko Allah ma za mu nuna mishi tsageranci. Wa taɓa nuna ma Allah tsageranci wanda kai kashi yake kama ka? Dole sai ka yi shi. Ko ba sha bai irin wannan? Ai wani nan kai ba kowa ba ne. Qala fir'aun, sanda wannan mutumin ya faɗi wannan bayani, kaga magana ce ne kama hankali ko? Sai fir'aun ya yi magana. Yace ma urikum illa ma ara. Ba komi ba ne nake bayyana muku, abin da na fahimta ne, ina da lura ta gane nesa. Ya nuna musu yahi, kaga ya raina hankali ne. Domin da mai mugu idan zai maka wani ya ce wai kai baka gane ba ne, ina so in ganar da kai. Shi yasa sai a tara sarakuna sun yi rawani, wai sai a samu wani wai daga UNICEF, wai mai ƙungiyar kare haƙƙin yara, yaron ɗan shekara 30 ya zo daga Geneva, shi ma yaron ɗan wani ne, bai da aure, bai ma aihu ba, wai ya tara sarakuna, wani shekara 80, wani da 70, wani da kaza, wani ɗan shi ya kai ɗan 40. Wai yanzu ne ka zo wai ana gaya maka yadda ake renon yara. Yanzu da Allah wanda bai da abu ya iya bayanin abu? Kaga raina ma saraki, kuma sarakunan namu sun yi haka nan da wata alkyabba. Sun san ƙarya ce kuma su ba su yarda ba, a'a, amma in an ƙare ai akwai ambulan, saboda an ba su bewutu ba su da kuɗi riƙe ta. Dan su sa mai, akwai ambulan, kila ya kai miliyan 1, kila ya kai kaza kaza kaza, sai a ce ranka ne. Iya inda kake da martaba sai in za a cuci addinin ka. A wayi gari ƙasa ba ta magana kan ci gaba komi, wai a riƙa magana kan luwaɗi, wai kan hana aure. Duk wannan shine matsalar Nijar yanzu. Noman mu bai inganta ba, muna da kamfanoni da a Nijar sun mutu, ba a magana gyara su a ƙara su, ba magana a ilmantar da mutane, ga lakwal ɗin mu ta lalace, mutane suna karatu a gidan kara, university ɗin mu ga ta nan ba ta kai ba institution ta wani gari. Kai yanzu wannan university ɗin ta Damagaram, hili kamar ƙasar Nijar, ka zo ka ɗauki ɗan abu tsuru dan kuna matsiyata. Na rantse da Allah, duk wanda ya san hanyar Kano, akwai wata makaranta tana nan a wani gari da ake ce ma Gurjiya. Wannan Fago, in ka wuce Fago akwai sakandare ta university inda magana ya faɗi. Dibi faɗin ƙasa irin na Nijar, ku zo ku ɗauki abu ɗan tsuru, alamun kuma wani mutane ba. Ɗakunan karatun sai wannan yayi sun sauka wannan wannan diba ko ko gidan ɗakunan karatun. Duk da abubuwan nan na matsala, karatun na bokon kanshi muna so ya gagara, Faransancin muke so mu yi ya gagara, ba kuɗi. Kana mu zancen luwaɗi ko? Wai a zano a ci gaba don demokuraɗiyya ta zauna, wannan iskanci shine zama demokuraɗiyya? Dan luwaɗi zai zama maka demokuraɗiyya?
Mu yanzu da hankalinmu da wayanmu mun gina ka mun gina ƙasai, madadin a ce a zo a yi shawara ta ƙaƙa za a dawo da kamfanoninmu na da da suka mutu, a riƙa sana'o'i a Nijar. Yaya za a inganta noma, ɗan Nijar ya zama to yana ce da ɗan Nijar ɗin wanda ba a takarda ba, ba ƙarya ba ce, ɗan Nijar ɗin ya ce da ɗan Nijar, ɗan Nijar ya noma, ɗan Nijar ya ci. Mu bar magana sayan shinkafa daga waje. Kai yanzu in kai lissafi tattalin arzikin mu duk ina ke lalacewa a abinci. Mu mun zamanto irin na akuyar ɗarma ne, ka ci kai kashi. Domin yanzu idan ka je kanan jikin turmina ka tsaya, duk motar ta zo ka ce a buɗe maka ita, in telan 200 ta zo, to sai ka samu 195 abin da za a sa a bakin. Wannan biyar ɗin ce take ɗauke sauran wasu kayayyaki na rayuwa ko gini ko kaza ko kaza. Duk waɗannan telan ɗin suka shigo Damagaram nan za su ɓace mu cinye su. Shi yasa in kai ma'aikacin gwamnati ne kana huci a biro, an baka aiki jika 500 ake biyan ka, wala ko kiyashin ka ban mi dan su yi wannan ne baka ne za a rai kana sayan tuwo kana kashi ana yi. In ka je shekara 30 kai aiki ka je retarat, shi ke nan ka cinye kuɗinka. Sai ɗan maula. In jami'in tsaro ne kai, in sauran wata 6 ya ce to a kaka bakin kusa da garinku, a kaka bariyar, tunda kai tsoho ne ka ɗan samu nan da za ka farka. Duk da baka riƙe abin da za ka farka yau. Ka ga da lokacin da kake aiki da kai kake noma abin da zaka ci, wannan in kai lissafi dan Allah kuɗin shinkafa kawai da na makaroni da kai kuɗin gora da muke ci a nan bai da amfanin komi. Iya ƙasar Damagaram mota ne take gaba ta gora miliyan nawa ne, duk wajen Nijar take tafiya. Mu kullum wani ne muke ma'aiki, kaga duk ma'aikacin Nijar bawan ƙasar waje. Dan waɗannan manoman na ƙasashen wajen da gwamnatin suka ɗaure musu gindi, to ku bayan su ne. Ku yi aikin ku zuba musu kuɗi. Yanzu ba su zan ka mutu ya aiki je ka wahala in ka kasa kuɗin. Mu kuma tura maka tattaka abinci mara inganci ka ci, kuma in rishin ingancin abincin ka gamu da matsala ta ciwo, kuma muke da farmasi sai mu saya maka magani mai tsada. Shi ka ɗaga shi ka ɗaka. Da Allah idan ɗan Nijar akwai shugabanci ingantacce, waɗannan matsalolin da ya kamata a kalla ko kuma wasu matsaloli. Na gaba, waɗannan yaran da muke da su matasa, me ya kamata a kalli ina za a sa su, wani aiki ya kamata a ba su. Ku duba nan, ina ga a bara ne muka yi magana muka ce yaran mu sojoji, wani yana da mace ɗaya, ai ɗa biyu, wani ɗa uku, wani yana da ɗa biyar, wani yana da mace biyu, sun tafi an kashe su. A zaman da muka yi nan ba mu taɓa tunani ba mu ma musulmin mu wata gidauniya mu yi tunanin ƴaƴan nan nasu mu ware kuɗin da za su yi karatu. Mun taɓa yi? A'a, mun bar ta tunda uban shi ya je wurin kare ka an kashe shi, shi kenan kai kuma ka zo kai kwancin ka ɗan ya zama ɗan daba. In ana sallar layya sai dai ya gani ana yi, shi uban shi ya mutu. In ana sallar azumi ɗinki ba kun mushi ba, shi uban shi ya mutu. Da haka dole tashi da haushin ku. Ba ku da wannan nazarin, ba ku tunanin kuma marayu riguna, ba ku tunanin kuma marayu abinci, ba ku tunanin ku samar da aikin da za a yi. Ga mu da matasa masu albarka, masu hazaƙa, masu hankali, me za a musu? Sai ku riƙa neman wasu abubuwa da banza. Hanyoyin nan inda ƙasar nan za a gama ta da hanyoyi, zirga-zirga kaɗai ta kasuwanci ta isa ta samar ma gwamnati aiki shiga. Harajin da za a karɓa na kasuwa, yanzu a ce misali hanyar Kazawai kwalta ce ta tafi har Taskar, daga Taskar ɗin ta nausa sai da ta je aka je har wajen irin su wannan garin yan gurti, ta dawo Gegime kwalta ce mai rai, aka dawo nan ma kwalta ce, an bi hanyar Balbaje kwalta ce ta tafi har irin su wannan da kwaro, an miƙe har wajen su keta suwa su bagaru, an yi kwalta an shiga Yamai. In ka ga dama ka biyo ta Loga ka shigo Yamai, ka shigo Yamai ta Dogon Dutse kwalta ce, nan a ce wannan wurin nan kwalta ce, ko ina kwalta ce. Daga nan zuwa Bilma zuwa Durku, zirga-zirgar mutane kaɗai kasuwa, wallahi tallahi a rana za ta iya riƙe Nijar. Kun zo kun bar wata kwalta ɗaya tsurutu da su ita ce kaɗai, ita ma riga talaka ce, in can da ƙofa can in yana gyara can da ƙofa. Tun da aka kawo Nijar ba a taɓa ba ɗauko kwalta a gyara hagge gini. Kuma tun da Nijar take ba taɓa kilo 300 ba, lafiyar shi lau, kilo 300 turwasan kilometer. Ga ya wani wuri, ai ba bakin Nijar ɗin ba ne. Tun daga bakin makaran dina sani har zuwa Yamai bai kilo 120. To shikenan daga Yamai zuwa Doso Kilo 139 daga Doso zuwa Dogon Dutse 140. To daga Dogon Dutse kun ka shiga hayaniya, yanzu ne ake gyara. Ana gama Dogon Dutse, wannan Tsarnawa, Doso ya mai ta lalace. Haka ne? Shi kenan yanzu nan tun daga Caduwa hannan da Magaran ramuna ne muke buga da faci-faci. Sanda za a gyara shi kaga kenan kullum muna tsaye wuri ɗaya, hanya ɗaya ce zarya igiya ba ta kai metar 10. In za ka sauka sai ka tada ƙura kayan da ƙafa ka ƙasa. Kuma ku riƙa ce mana raya ƙasa kuke, raya ƙasa ba haka ake shi ba. Wallahi tallahi mun yi zaune mun taimaki kanmu, mun tsaya mun ba da shawara lokaci ya mun ba da shawara kyakkyawa cewa mutane a koya musu sana'a yi da abubuwa da wasu ayyuka na alkhairi, sai ga ƙasa ta tashi. Allah ta'ala ya sa dace. Wannan shine manufanmu da ƙasarmu, saboda mu muke da ƙasar tamu ce ba ta wani bace. Ba mu da inda za mu je in ta lalace. Kila waɗannan duk da suke da hayaniyan nan su suna da fasfor ɗinsu, suna da bizar da za a ba, suna da kuɗin jirgin sama, kuma suna da wurin da za su kama a Turai ko dan sun saci kuɗi sun ɗauki riƙe na mutane. To kai ɗan Nijar ina zaka? Kaga dole mu nemi Nijar ta yi ta zauna lafiya. Shi yasa muke zauna ta zauna lafiya a addinance, ta zauna lafiya a siyasa, ta zauna lafiya a kasuwa, a sana'o'i, kowa a bashi haƙƙin shi. Amma ba mu yarda ba ku tauye wani ku danna wani. Kurum kullum ƙasa tana cikin kamar daba. Wannan shine ba muke so ku gane. Idan ba su gane ba, wanda ya gane yadda ya haushi ya gyara. Dan shi talaka daman ba wani gauga bake, shi mai ganin bayan sarki ne. Shugaban ƙasa aka kala shugaban ƙasa na tsaye gaban ka. In kai lissafi mun zo muna yara Jori yake mulki ko Kunce yayi, Ali Sebi yayi, aka yi transition, Mamman Usman yayi, aka zake yin soja suka yi a bare bare da ya bari Dauda Wanke yayi, da ya bari Tanja yayi, Tanja aka yi juyin mulki, wane ne Jubba yayi, aka waye gari Isuhu yayi, yau kuma ga wannan. Duk muna nan. Ba haka ba ne? Talaka ne ganin bayan sarki. Ko ku gyara rayuwarka ta yi albarka, ƙasarka ta yi albarka, jama'a ka ta yi albarka, ko ka kiya, mu dai mun gama gaskiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.